نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 231, yau 8 ga watan 7 watan Rajab, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 20 ga watan 1 watan Januwari shekara 2024. Da ikon Allah za mu tashi a babi na qada'u ma yafutu min al-witr was sunan ar-ratibati wal awrad, babin da yake magana akan yin qada'i game da sallolin da suke wucewa mutum, ko kuma mutum ya manta bai ba, ko kuma ya kasance ya bacci a ciki na daga witiri ko sunnoni ratifai wanda suke da alaƙa da ko suka ɗamfar da salloli na farilla, wal aurad da kuma zikiri. Malam sai fara da hadisin Abu Huraira, autarwa da kuma ya fara da hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, man nama an witrihi aw nasiyahu falyusallihi idza dhakara. Man nama an witri, duk mutumin da ya bacci bai wutirinsa ba, aw nasiyahu, ko ya manta, falyusallihi idza dhakarahu, lallai sallaci wutirin nan a lokacin da ya tuna shi. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1431, kamar da Imamu Daraqutni ya rawaito a cikin Sunan ɗinsa, mujallal na biyu shafi na 22, da Hakim a cikin Mustadrak, mujallal na shafi na 302, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, mujallal na biyu shafi na 480, kulluhum min tariqi Muhammad bin Mutarrif al-Madani an Zaid bin Aslam an Ata ibn Sar an Abi Sa'id. Imam Hakim bacin ya kawo wannan hadisi ya ce sahihun ala sharti shaykhaini wa lam yukharrijah, wato wannan isnadi a bisa sharadin Bukhari da Muslim ne, sai dai ba su rawaito shi ba. Wa faqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi yawa Hakim muwafaqa a bisa abin da ya faɗa, wa huwa kama qala, wannan isnadi haka yake. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi ya dora ya ce al-hadith, wannan hadisi akhrajahu at-Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 165, wa zada, ya kawo ziyada, aw idha istayqadha, wato idha nama ahadukum, idan mutum ya bacci, ala witri ko ala witrihi, aw istayqadha, ko kuma ya tashi. Wa akhrajahu aidan Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 188, wal Hakim a cikin Mustadrak, kamar da muka ambata a ƙasa, wa huwa wa qala, ya ce hadisun ala sharti shaykhain. Wa isnadu at-tariqi allati akhrajahu minha Abu Dawud sahihun kama qala al-Iraqi. Malaci isnadin wannan hanya da aka rawaito wanda Abu Dawud ya rawaito ingantacce ne, kama qala al-Iraqi, kamar da Iraqi ya ambata. Wa isnadu tariq at-Tirmidhi wa Ibn Majah da'if, amma isnadin Tirmidhi da Ibn Majah wato mai rauni ne, saboda mai akwai Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, akwai maganar malamai a kansa. Malaci wa auradaha Ibn Adi, Ibn Adi ya kawo a cikin Al-Kamil, mujallal na shafi na 100, shafi na 58, a wutar wayar shafi na 500, kamar da ya zo a cikin wato marji'i wanda yake sabo ne. Sannan hadisi mai lamba 583 an kawo wannan ruwaya a ciki. Wa qala, ya ce innaha ghairu mahfuza, wato wannan ruwayar ko isnadin guda biyu na Imam Tirmidhi ibn Majah wato ba su da tabbaci, saboda malaman hadisi ba su tabbatar da su ba. Wa kaza aurada Ibn Hibban fi Du'afa, Ibn Hibban ya kawo wannan ruwaya a cikin Ad-Du'afa, in ka duba littafin sa fil Majruhin, mujallal nabi shafi na 59 ya kawo wannan. Imam Tirmidhi sake rawaitowa har ila yau hadisi mai lamba 466, ya ce hadha asahhu min al-hadith al-awwal, wato wannan hadisin da ya kawo hadisi mai lamba 466 ya fi inganci akan hadisi mai lamba 465, ya kawo shi min tariqi Zaid ibn Aslam. To amma wannan ruwaya in ko duba za ku ganta mursala ce. Zaid ibn Aslam tabi'i ne, sai ce me annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabi'i ya daka tsalle daga inda yake ya cafki hadisi kai tsaye, wannan irsali kenan.
Ya ba mu labarin sallama qala, ya ce man nama an witrihi falyusalli idza asbaha, wato mutumin da yayi bacci bai wutiri ba, to falyusalli idza asbaha, lalle idan ya waye gari yayi sallan nan. Zamu ga wannan hadisin ya bambanta da ɗayan, wace cewa yake idza zakaraha, idan ya tuna. Wannan kuma cewa yake idza asbaha, in ka waye gari. To aga tayi idan mutum ya tashi ƙarfe 5:27 lokacin an kira as-salatu ba zai ba, idan an yi sallah asuba ma ba zai ba, sannan zai jira har sai ta fito, har sai ya waye gari an ce as-sabah. Qala, ya ce wa hadha asahhu min hadith al-awwal, yani hadith Abi Sa'id. Wa fil bab, a wannan babi da suke magana akan wannan hadisi da ke magana akan idan mutum ya bacci ko ya manta bai sallar witri ba, lallai ya sallace ta, akwai hadisin Abdullahi dan Umar inda Daraqutni. Qala, ya ce qala sallam man fatahu al-witru min al-layli falyaqdihi min al-ghad. Cewa duk mutumin da witri ya wuce masa min al-layli, daga cikin dare, falyaqdihi min al-ghadi, lallai washe gari ya biya wannan bashi da ake ban sa na witri. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce isnaduhu da'if, isnadin sa bai inganta ba. Walau hadithun akhar inda al-Baihaqi annabi sallama asbaha fa autara, cewa akwai hadisi wanda ya zo a cikin Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, mujallabi shafi na 479, annabi sallama asbaha fa autara, sallam ya waye gari wato sai wutiri, kaman ya biya qada'i kenan. Sannan akwai hadisi na Abi Huraira a wajen Hakim a cikin Mustadrak, mujallal shafi na 303 zuwa da 4. Wa sahahu, Hakim ya inganta shi, wa faqahu Zahabi, Imam Zahabi masa muwafaqa akai, da kuma ruwayar Bayhaqi a cikin Sunan Kubra, mujallal shafi na 478. Qala, ya faɗi hadisin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza asbaha ahadukum wa lam yutir falyutir. Idan ɗaya daga cikin ku ya waye gari bai wutiri ba, to muddin ya waye garin nan to ya wutirin nan. Wannan hadisi hawul Hakim, Hakim ya inganta shi ala shartu shaykhain, ala shartu Bukhari da Muslim. Wa an Abi Darda inda al-Hakim a cikin Mustadrak, shi ma Imam Hakim ya inganta shi, wa faqahu Zahabi da Baihaqi shi ma a cikin Sunan Kubra, da lafazin rubbama ra'aitu, tayu na taba ganin Rasulullah sallam maki sallam yutiru, yana yin wutiri, wa qarqaman nasu li salati subh, a yayin da mutane suka tashi daga sallar asuba, wato bi ma'ana sun sallaci sallar asuba, sallam sai tashi kawo wutiri. Wa sahawul Hakim, Hakim ya inganta shi. Duk da cewa sallam bai cika wannan aiki ba, sallam ya kasance yana wutirinsa a gida, to amma ta yiwu wani aiki ya ja shi ko kuma ya manta sallam bai yi ba, to idan aka yi sallar asuba sai yi, amma bai cika yi ba. Wa an al-Aghar al-Muzani, an karbo daga Aghar al-Muzani wajen Imam at-Tabarani fil Kabir, a cikin Mu'jam al-Kabir, mujallal shafi na 302 zuwa da 3, hadisi mai lamba 891. Imam al-Haythami ya kawo shi a cikin Majma' az-Zawaid, mujallal shafi na 246, yake cewa rijaluhu mawsuqun, wanda suka rawaito wannan hadisi wato abin yadda ne, thiqat ne. Wa in kana fi ba'dihim kalamun la yadur, ko da cewa a cikin wasu, a cikin wanda suka rawaito wannan hadisin akwai maganganun da aka yi akan su, amma maganganun ba su masa illa ba, za su inganta wannan hadisi insha Allah. Bi lafz da lafzin inna rajulan, cewa wani mutum qala, ya ce ya nabi Allah, ya annaban Allah, inni asbahtu wa lam utir, haqiqa na waye gare ban wutri ba. Fa qala, sai sallallahu ya ce masa innamal witru bil layl, ai ana yin wutri ne a cikin dare. Fa qala, sai ce ya nabi Allah, ya manzan Allah, ya ma'aikin Allah, inni asbahtu wa lam utir, ya sake maimaitawa, wato ya waye gari bai wutri, yana so a gaya masa halli. Qala fa autir, ya ce to kai wutrin. Sai dai wannan hadisi fi isnadihi Khalid ibn Abi Karima, wannan bawan Allah da'afahu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya da'afa shi, wa Abu Hatim da Abu Hatim, Ahmad bin Hanbal ya wathaqa shi da Abu Dawud da Imam An-Nasa'i. Hafiz bin Hajar ya ce saduqun yukhti'u wa yursil, saduqun ne yukhti. To mafi an kaga isnadin mutum saduqun ne yukhti, hadisin sa mafi yawa da'ifi ne, sai dai idan ya zo ta hanya sai ta bashi ƙarfi ya zama hasan. Akwai hadisi irin wannan hadisi na Aisha a wajen Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa, mujallal na 6, shafi na 142 zuwa 43, wa Tabarani fil Awsat, shi ma a ila yau hadisi mai lamba 2132, da lafazin kana Rasulullah sallam yusbihu fayutir, sallam ya kasance na wayar gari sannan ya wutiri, wato idan ya manta ko ya bacci bai yi ba, ko kuma ya waye gari, dan ya nuna wa sahabbansa cewa ya halatta idan mutum ya manta bai wutiri ba yayi ta bayan sallah asuba.
Wa isnaduhu jayyid ko isnaduhu hasan a wata ruwayar, wato isnadinsa yana da kyau. Wannan shine bayani game da ingancin wannan hadisi. Ya halatta mutumin da ya bacci bai wutiri ba, lokacin da ya tuna ya yi wannan wutir. Idza asbaha, idan ya waye gari. Ɗayan kuma haitu zakarahu, ko haitu zakarahu, lokacin da ya tuna. Idza stadhkara, idan ya tuna. To kaga ya haɗa biyu, idza asbaha, idan kuma ya tuna, duk mutum zai yi. To za mu zo mu ji hadisin akan me yake magana da sabanin malamai, me suka faɗa akan wannan. Shin abin an bar shi ne a buɗe, mutum zai rama bayan sallar asuba ko bayan rana ta fito, ko zai rama bayan azhar ko bayan la'asar, ko ya bari tunda sallar dare ce, kuma idan ya rama a lokacin yini ba lokacin ta ba ne, ya bari sai dare ya sake dawowa? Nan kuma idan ya bari dare ya sake dawowa, bai zama akwai wuturi guda biyu ba a dare, tunda an hana mu haɗa wuturi guda biyu a dare ɗaya. To za mu ji abin da malamai za su faɗa game da wannan matsala. Allah ba mu ikon fita da ƙauli mafi inganci. Imam Shaukani ya ce dalalatul hadith, wato abin da hadisin yake nuni akai. A ciki kuma zai faɗi saɓanin malamai akan wannan matsala. Al hadith, wannan hadisi ya dullu ala mashru'iyyati qada'il witri idha fat mutlaq. Wannan hadisi na magana cewa ya halatta, mustahabi ne, abin da ake so ne, ya halatta, ba matsala idan mutum wutiri ya wuce shi bai ba, to ya rama kai tsaye. Wannan shine abin da malam ya faɗa. Wa qad dhahaba ila dhalika min as-sahaba, daga sahabbai akwai wanda suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi, Ali ibn Abi Talib wa Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Umar wa Ubada ibn Samit wa Amir bin Rabi'a wa Abu Darda wa Mu'adh bin Jabal wa Fudala ibn Ubaid wa Abdullah bin Abbas. Kaza qala al-Iraqi, haka Imam al-Iraqi ya rawaito wannan bayani. Wannan dukkaninsu daga cikin sahabbai suka faɗi wannan ra'ayi. Daga cikin tabi'awa kuma, qala wa min at-tabi'in, akwai Amr Sharhabil da kuma Ubaida as-Salmani da Ibrahim an-Nakhai da Muhammad ibn Muntashir da Abul Aliya da Hammad bin Abi Salama, wata ruwa suka ce Hammad bin Abi Sulaiman. Min al-a'imma, daga cikin a'imma manyan malamai akwai Imam Thawri, Sufyan al-Thawri, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wal Auza'i wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad. To babban magana, an samu Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, an samu jumhur. Sannan daga cikin malaman hadisi akwai Ahmad ibn Rahuya, sannan akwai Abu Ayyub Sulaiman ibn Dawud al-Hashimi wa Abu Khaythama. To wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi, ya halatta mutum idan wutiri ya wuce shi ya rama. Thumma ikhtalafa haula ila mata yaqdi. Sai wayannan malamai da suka faɗi wannan bayani, to tunda ya halatta ya rama, a yaushe zai rama? Suka samu saɓani ala thamaniyati aqwalin, a bisa ƙauli ɗaiɗai har guda takwas. Ƙauli na farko, ahaduha ma lam yasil subh, wato ya halatta mutum ya rama wannan wutirin muddin asuba ba ta yi ba. To ya danganta me ake nufi da asuba. Shin idan alfijir ya fito shine asuba, ko kuma idan rana ta fito? Tabbas idan alfijir ya fito, gari ya fara dan haske, shine ake ce masa as-subh. Saboda Abdullahi bin Maktum ya kasance baya kiran sallah sai ya ji an ce sabbahakum masa'akum. Wa kana Bilalun yu'adhdhinu fil layl, Bilal yana kira cikin dare, amma ɗaya mai kiran sallan Abdullahi bin Maktum makaho ne, ya kasance baya gani, bai gane alfijir yake, to sai ya ce sabbahakum masa'akum, barka da safiya, ya tashi kira sallah. To haka idan wannan shine ma'anar as-subh, to haka kafin alfijir kenan mutum ya ƙoƙari lallai in ya tashi firgigi kafin ladan ya kira, ko da raka ɗaya zai samu kafin alfijir ya keto, ya halatta ya saka ɗaya sannan ya ƙara shi da ɗayar. Tunda akwai maganar malamai, idan mutum zai sallar la'asar a makare, ya makara, ya manta ko ya yi bacci, ya tuna bai ba, sai kasance rana ta kusan faɗuwa, shin zai iya saka raka'a ɗaya ko biyu ko huɗu? Suka ce in zai iya saka biyu sannan biyun su ƙare a cikin lokacin magariba, babu laifi, ya gaggawa ya yi. Amma ya kasance ko ɗaya ba zai samu ba, to lallai ya jira har sai rana ta faɗi sannan ya sallah. Wannan ruwaya huwa qawlu Ibn Abbas wa Ata ibn Abi Rabah wa Masruq wal Hasan al-Basri da Hasan al-Basri. Ya zo a cikin Musannaf Abdurrazzaq Mujallad na 3, shafi na 10, hadisi mai lamba 4595, an Ma'mar an al-Hasan wa Qatada. Wannan shine isnad da ya kawo. Qala, suka ce la witra ba'da salati subh. To ga bayani akan la witra ba'da salati subh a ra'ayinsu, babu witri bayan sallah asuba. Sannan akwai riwaya ta Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, mujallad na 2, shafi na 288, an tariqi Mansur an al-Hasan, Hasan al-Basri kenan da aka ambata. Qala, ya ce idza sallaita al-ghadat wa tala'at ash-shams faqad dhahaba al-witr. In kai sallah asuba sannan rana ta fito, faqad dhahaba al-witr, witr ya tafi. To amma faɗin sa wa tala'at ash-shams, sannan rana ta fito, bai ce wa tala'a al-fajr ba. Kaga tala al-fajr, kaga lokacin sallah asuba, a sallah asuba sai al-fajr ya kito. To amma ya ba da lokaci al-fajr ya kito, kai sallah asuba, sannan kuma ce shams. Kaga bai ma'ana zaka iya sallar kenan tsakanin rana ta fito. Wallahu a'lam. Malam ya ce wa Ibrahim an-Nakhai, da Ibrahim an-Nakhai, wa Makhul, da Makhul. An samu Ibrahim an-Nakhai a cikin ra'ayin jumhur da muka ambata da zu, da Makhul, wa Qatada, wa Malik, da Imam Malik, shi ma abin da ke gani kenan. Ka duba Mudawwana, mujallal na 1, shafi na 126, da kuma Muntaka lil Baji, mujallal na shafi na 225 zuwa 26. Sannan Imam Shafi'i shi ma faɗi wannan. In ka duba wato as-sahih inda Shafi'iyya qada as-sunan ar-ratiba mutlaqan. Wannan shine abin da yake wajen Imamu Shafi'iyya, wato cewa jumhurin Shafi'iyya suna ganin cewa qada'u sunan ar-ratiba mutlaqan, duk sallah take damfari da sallah ta farilla, kaman ta baka yi ba, to lallai kai su mutlaqan kowane lokaci. Ka duba Hilyatul Ulama, mujallal na 2, shafi na 144 zuwa 45, Majmu' li Imam an-Nawawi, mujallal na 3, shafi na 533 sun kawo wannan. Wa Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma na ganin wannan, wato kamar ya zo a cikin littafin Marwazi a cikin Muktasar Qiyamul Layl, Kitab al-Witr, shafi na 333 zuwa 34. An tambayi Imamu Ahmad an rajulin, game da mutum, alaihi salawat fawaid ayutir, wato mutumin ne akwai salloli a kansa sun wuce bai yi ba, to za yi wutiri? Kama ana bansa bashi da salloli ga wutiri. Qala, ya ce in fa'ala, idan ya aikata haka, lam yadurruhu, abin ba zai cuce shi ba. Wa sula amman asbaha wa lam yutir, aka tambaye shi ga mutumin da wato ya waye gari bai wutiri ba. Qala, ya ce yutir ma lam yasir al-ghada. Nan al-ghada ta ana haɗa ta da sallar azhar. Wa fi riwaya, wata riwaya aka ce ma a'rifu al-witra ba'da salati al-ghada, ko ana yin amfani da lafazin gada da sallar asuba har ila yau. Wa fi ukhra yusalli al-witr ma lam yusalli al-ghada wa laysa alayhi ba'da salati al-fajr an yusallihi. Bi ma'ana wato lalle idan al-fajr yake to yin sallar asuba ba maganar witri. Faɗin sa malam yusalli al-ghada, muddin mai sallar asuba ba. To dan mu koma bayanin na sama, daga cikin waɗanda suka faɗi wannan magana, malam yusalli subh, muddin baka yi sallar asuba ba zaka biya wutri, akwai Ishaq da Abu Ayyub da Abu Khaythama, haka Muhammad bin Nasr anhum, duk ya rawaito daga gare su a bisa wannan bayani. In ka duba Muktasar Qiyamul Layl, wannan akan bata da su. Kauli na farko kenan, mutum zai biya wutri kafin ya sallar asuba. Kauli na biyu, annahu yaqdi alwitra ma lam tatlu ash-shams. To kaga an dan ba da tazara again, an ba da sassauci muddin rana bata fito ba. Dan da cewa akwai sabanin malamai, shin ya halatta bayan sallar asuba kai sallah ko bai halatta ba? Akwai wanda suka ce bayan sallar asuba bai halatta kai sallah ba, a sallam ya hana. To akwai kuma hadisin da ya haddada lokaci, inda tulu'i ash-shams, inda lokacin za ta fito, to nan aka hana. Amma bayan sallar asuba zaka iya sallah ba ta ganin dama ba, sallah mai dalili, sallah mai dalili. Mala ce walau ba'da salati subh, ko da bayan sallar asuba ne. Shi za ce walau ko da, saboda akwai magana akan shin ya halatta kai sallah bayan sallar asuba ko bai halatta ba. Wa bihi qala an-Nakhai, da wannan Imam an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai ya faɗa, shine ra'ayinsa. Qauli na uku a cikin qauli takwas, annahu yaqdi ba'da as-subh, cewa mutum zai biya wutrin nan bayan sallar asuba. Sannan wa ba'da tulu'i shams, shi ma an bashi dama bayan fitowar rana kenan, ila zawal, zuwa lokacin da rana ta kai zawali. Ruwaya zalika an Sha'bi, arwaito na wajen Imam Sha'bi kamar da ya zo a cikin Musannaf Ibrahim Shayba, mujallal na 2, shafi na 290, wa an Ata wal Hasan, Hasan al-Basri kenan, wa Tawus.
Hasan al-Basri yana da kauli guda biyu, da kaulin farko da wannan kauli. Wa Mujahid wa Hammad bin Abi Sulaiman. Sannan ru'ya aidan an Ibn Umar, arwaito wannan magana a wajen Abdullahi dan Umar. Duk in kana son wannan bayani ka duba Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na biyu, shafi na 290, ka duba Musannaf Abdurrazzaq, mujallal na uku, shafi na 10, sun kawo wannan bayani. Kauli na huɗu, rabi'uha annahu la yaqdihi ba'da as-subh. To wannan sun yi itibarin hani game da sallah bayan sallah asuba, suka ce ba zai yi rama ba bayan sallah asuba hatta tatlu ash-shams, har sai rana ta fito. Sun yi itibarin lokacin da aka hana bayan sallar asuba. Fa yaqdihi naharan, sai ya biya wannan sallah ta wutiri a lokacin yini, hatta yusalli al-asr, har sai lokacin da zai sallar al-asr. Fala yaqdihi ba'dahu, to ba zai biya wannan wutirin ba bayan sallar al-asr. Wa yaqdihi ba'da al-maghrib, sai dai kun zai biya shi bayan yaushe? Bayan magriba, ila al-isha, zuwa isha. Wala yaqdihi ba'da al-isha, kun ba zai biya wutirin nan ba bayan sallar isha. Li alla yajma'a baina witraini fi layla, kada ya hada wutri guda biyu a cikin dare. Hukiya zalika an al-Auza'i, Imam al-Auza'i ne fassala wannan. Wannan tafsirin duk bashi da dalili mafi yawa, bashi da hadisi ingantacce game da wannan. Imamu Auza'i da wani sun fassala bayanan cewa lallai idan mutum akwai wutri a kansa ba zai rama ba bayan sallah asuba har sai rana ta fito. Zai rana ta fito to zai biya wannan sallah, kamar ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12. To sannan kuma hatta yusalli al'asr, har sai ya sallar al'asr. Muddin rana ta fito aka zo zawali duk bai rama ba, to dan fa aka zo fa al'asr ba zai rama ba. Fala yaqdiyahu ba'dahu, bayan la'asar ba zai biya ba. Saboda me? Bayan la'asar an hana me? Sallah, an hana sallah. Da cewa wannan ra'ayi ne marjuhi kamar da muka ambata a lokacin. Sannan waqdihi ba'd al-maghrib, bayan magriba zai rama, saboda nan ba hana sallah ba. Mutum ya da iko bayan sallah magriba a masallaci ya ta hada na filfili ya tayi har sallar isha, babu laifi. Ila al-isha, zuwa isha. Wala yaqdihi ba'd al-isha, bayan isha kuma ba zai ba. Saboda me? Ba hana sallah bayan isha ba, sai dai akwai wani wuturin da zai yi. Me za ka yi wuturin jiya, kuma idan jima za ka yi wuturin yau, ka hada wuturi nawa kenan? Biyu. To magana ta biyar, khamisuha annahu idza salla subha, idan yayi sallah asuba, la yaqdihi naharan, yayi sallah asuba amma kada ya biya wannan bashin wuturin lokacin yini, lokacin gari ya waye. Saboda mai? Li'annahu min salatil layl, saboda ita sallar wutiri sallar dare ce ba sallar yini bace. To ya kamata yi yana sallar asuba ya gaggawa ya wutirinsa, kada bar ran ta fito. Wa yaqdihi laylan, sannan ya biya sallar nan a cikin dare, qabla witrin layl, kafin wutirin dare. To yaushe ne laylan? Rana in ta faɗi, ka bayan magariba zai iya rama wutirinsa. To ka kare yanzu sallar isha kin, saboda ina zuwa sallar isha lokacin wutirin dare ya shigo. Shi ya ce qabla witrin layla, qabla witrin layla, kafin wutirin dare almustaqbila, wacce ake fuskanta za ta zo. Thumma yutiru lil mustaqbila, sannan ya wutiri ga wacce za ta zo. Ruwaya zalika an Sa'id ibn Jubair, arwato Sa'id ibn Jubair. Shi ma wannan dai bai da hujja a bisa dokokin da aka sa da wannan tsare-tsare. Sadisuha, na shida, annahu idza salla al-ghadata aw tara haythu dhakarahu naharan. Wannan ya fi sauƙi akan wanda aka ambata. Duk an sa sharaɗai wanda mutum in ma in ya rubuta ma sai takardar ta bata, in ya haddace ma sai manta bayan kwana biyu. To amma na shirin ya fi sauƙi, annahu idza salla al-ghadata, idan mutum ya salla asuba, autara, sai ya wuturi, haythu zakarahu, lokacin da ya tuna, naharan, lokacin yini. Fa idza ja'at al-layl al-ukhra, idan ɗaya daren ya zo bai yi ba kenan, walam yakun autara, bai salla wuturi ba, lam yutir, to ya koma irin ɗayan hadisin maganar Sa'id bin Jubair, ba zai wuturi ba, li'annahu in autara fi lailatin marratayn sara witruhu shuf'an ko shaf'an. Wanda dan yayi wuturi a dare guda biyu, yayi wuturi ɗaya, sannan aka jima kuma sake wuturi ɗaya, wuturi wuturi, 1 plus 1 zai zama nawa? 2, ya zama shafa'i. Wannan dogon lissafi ne. Hukiya zalika an al-Auza'i aidan, Imam al-Auza'i ya faɗi wannan. Imam al-Auza'i shi tafsili a ra'ayi na huɗu wanda muka gabata, nan ma ya sake kawo. Sabi'uha, magana ta biyar, annahu yaqdihi abadan laylan wa naharan. To wannan kuma yafi sauƙi akan na shida ma.
Zai biya wutirin nan koyaushe ne, abadan, koyaushe, dare ne ko yini. Wa huwa alladhi alaihi fatawa ko fatwa Imam Shafi'i ko ash-Shafi'iyya, shine ra'ayin fatawar Shafi'iyya. Wannan yafi dacewa da hadisi, yafi dacewa da hadisi saboda ba baka kaidi ba. Thaminuha, na takwas na ƙarshe, suka ce at-tafriqatu baina an yatrukahu li nawmin aw nisyan. To nan an shigo fiqh, nan ya kamata a bambance. Wani ka manta, ya aka baka wuturi ba? Manta kai, wani irin manta kai? Yace baina an yatrukahu li nawmin, shin bacci ne ɗauke shi bai wuturi ba, aw nasiya, ko ya manta? Mutum bacci ya ɗauke shi da kuma ya manta duk tafiya ɗaya ce, abin ya fi ƙarfinsa. Bacci ya ƙwace shi, ya tafi da shi, ya sace shi kenan, an fi ƙarfinsa. Sannan mutum ya manta shi ma an fi ƙarfinsa saboda mantuwa yi. Amma ɗayan fa, wa baina an yatrukahu amdan, ko kuma mutum da gangan zai wutirin nan, ya ce zan yi 11, can ya ce zan yi 12, sai ya ce sai ƙarfe 3, sai 4, sai 5, shi kenan sai a kira sallah, amdan, da gangan. Ya ce to fa in tarakahu li naumin aw nisyan, idan mutum ya bar wutirin nan saboda bacci ko mantuwa, qadahu, sai biya shi. Idza stayqadha, idan ya waye gari ya tashi daga bacci, aw idza zakara, ko idan ya tuna, fi ayi waqtin, a kowane lokaci, kana lailan aw nahara, sawa'un cikin dare ne ko da a dare na biyu ne, in yayi wutirin na jiya wanda ya manta, sannan zai hada wani wutirin na gaba, zai iya yi. Aw naharan, ko da yini, duk da cewa wutiri na dare ne amma zai yi ne. Wa huwa zahirul hadith, wannan yafi kama da hadisin da aka ambata. Waqtara Ibn Hazm, Ibn Hazm ya zaɓi wannan ra'ayi a cikin Muhalla, mujallal na shafi na 179 zuwa 81. Wa sadalla bi umumi qawli sallam, ya kafa hujja da hadisin sallam da ke faɗa, yake magana na umumi ga magari ga baki ɗaya. Man nama an salatihi, kaga wannan am ne, general ne, general term, doka ce, formula ce. Man nama an salatin, duk mutumin da ya bacci ga barin wata sallah bai ba, aw nasiha, ko ya manta ta, falusalliha idza zakaraha, ya sallace ta idza zakara ko haisu zakara, yalla ya sallaci sallan lokacin da ya tuna. Qala ya ce wa hadha umum, ya ce wannan lafazi na gabaki ɗaya ne, yadkhulu fihi kullu salatin, kullu salati fardin aw nafila, duk wata sallah ta farilla ta shiga ciki, duk wata sallah ta nafila ta shiga cikin wannan umum. Man nama an salatihi, wata riwaya man nama an salatin nakira ta hada duk wata sallah. Wa huwa fil fardi, sannan wannan hukunci ya shiga cikin farilla, amrun fardin, wato al'amari na umarni na farilla. Wa fil nafli amrun nadab, wato idan sallah ce ta farilla, to lallai sallar da zaka yi rama din ta farilla ce, dole ka yi ta. Idan kuma sallah ce ta wacce take manduba ce, mustahabba, to hukuncin mustahabi ne. Bi ma'ana idan mutum ya manta nafila bai ba, sai ya tuna, ba dole ba ne tuna, da mustahabi ne, dama sunna ce ya ta, ba dole ba ne. Saboda in mutum ya bar sunna bai ba, za a bashi zunubi? Babu zunubi. To haka idan ya tuna kuma bai ba, shi ma ba za a ce dole sai ba. To amma idan ya kasance sallah ce ta farilla, in bai ta yana zunubi, in ya tuno ta bai ba, ya ƙi, akwai zunubi. Wannan matsala tana da daɗi. Qala ce wa man ta'ammada tarkuha ko tarku, mutumin da ya ganganci da gangan ya ƙi yin sallan nan, ya bar sallan nan hatta dakal alfajr, wato witri kenan, har sai da alfijir ya keto, fala yaqdiru ala qada'ihi abadan, hadda ƙara abadan, har abada ba shi da ikon ma ya rama har abada, da gangan ya bari ya wuce. Kuma wannan hadisi da ke magana man nama an salatihi aw nasiha, kaga naum ba da gangan ba ne, nisyan ba da gangan ba ne. Kaga wannan magana tana da tushe. Lallai mutumin da ya ganganci ya bari har lokacin wuturi ya shige, shine lokacin ake ce as-salatu khairu minan nawm, to lallai kada ya biya. Qala ya ce falau nasiyahu, inda a ce ya manta wutirin nan, ya ce ahbabna lahu an yaqdiyahu abadan, ya ce mun so a ce ya biya wato wannan wutiri har abada, ta biyansa kowane lokaci ya biya. Mata zakara, duk lokacin da ya tuna, walau ba'da awamin, ko da bayan shekaru ne. Mutum yana wutiri, kuma akwai mutum da ke jadwal, yake dan sa timetable haka, sallah kaza zan yi, sallah kaza, dan ya dinga tuna ba dan riya ba. To duk inda ya wutirin yana tik, shikenan ashe ya tsallake wani. Sai bayan shekara shekaru, bacin ya takardun ya ajiye can yana bankaɗe bankaɗe, sai ya ɗauko takardar wutirin, sai ga nan tik tik, nan ba a tik ba. Me kenan? Bai wutiri ba ran kaza shekara 5 da suka shige bai ba. Me ya kamata yi? Na'am, Sai ya rama, amma ba sai ya rama ba, sai ya tuno me ya hana bai ba. In hutawa ce, chatting yake, yana kalle-kalle, satellite an kawo ta, yana kallo, yana duniyar kalle-kalle, wanda wata duniya in ka shiga baka mutum baya fito har sai a sallah asuba ta kalle-kalle. In ma waya ce samu shiga can fito nan, akwai data masha Allah, sai ta yi har asuba. Ko kalle-kalle, masu kallon series yanzu abin da ake kenan, ta taɓa lokacin na kallon series, sai ya ga series ɗinta na duniya shi nasa bai kare ba, su nasa ya kare. Ya Allah ka mana afuwa. To idan in dai mutum ba da gangan ba ne ya tuna me yasa bai wannan wutirin bayan shekara 5, bayan shekara 10, bacci yayi ya tuna, to lallai ya kamata a ce ya biya. Amma inda gangan ne, to lallai abadan kada ya rama, in ji malam. Ya ce mata zakarahu walau ba'da awamin, ko da ban shekaru. Qad istadalla bil amri bi qada'i al witri ala wujubi. Yace ya kafa hujja me yasa zaka rama witrin nan in ka tuno shi a bisa dole sai ka rama, saboda umarnin da aka ce lallai kai witri. Wa hamalahu al jumhur, jumhur suka ɗauki ra'ayi. Wa faɗi wannan? Ibn Hazm ne, shi a ganin sa witri wajibi ne. Amma jumhurin malamai suka ce alan nadab, wato bi ma'ana witri ba wajibi ba ne, mandubi ne. Kuma bayani akan wannan ya riga ya shige. Mafi darajar inda kai shi kace sunna muakkada, sunna ce muakkada, abin da zaka iya barin sa akan witri insha Allah. To wannan shine ƙarshen wannan sabanin malamai game da abin da aka ambata. To kauli da ya kamata a ce mun fita da shi shine, do mutumin da ya manta ko ya bacci a bisa witri bai ba, to lalle ya biya shi a kodayaushe. Amma mutumin da da gangan ya ƙi yin sallan nan, sai kun daga baya ce zai rama, to gaskiya lokaci ya shige, bai kamata ya rama ba. Wallahu a'lam. Hadisi na gaba shine hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce man nama an hizbihi min al-layl, mutumin da yayi bacci game da wuridin da yake yi. Nan hizbihi mutlaq, hizbihi bi ma'ana wurdihi al-yawmi, wuridin da kake kullum. Duk mutumin da yake so shiga aljanna cikin sauƙi, ya kamata a ce yana da wuridi, yana timetable a bisa ibadarsa. Kana da wuridinka yaumiyan zaka sa kanka kullun zan yi kaza. Kamar da wani zaka kullun dan rigima baya buɗe wayarsa sai ƙarfe 11. Allah ne ya ce ba Allah ne ya ce shi kullum ba zai buɗe wayarsa ba, duk abin da za a yi, kuma ƙarfe 10 ya kashe ta, an mutu, ga alert ka samu, ga duk ba zai ji labari ba sai garin Allah waye. Tun 10 nan ya kashe wayarsa, ba zai buɗe sai 11. Sai kashe, sai ɗauki ɗayar, ɗayar ita kuma online ce, ina online, wannan kuma ta irin ta magana ce, ta calls. Haka ya sanya wa kansa tsari. Wannan kuma wanda ya kai inda ya kai, akwai lokacin ganin baki. Duk inda mutum ya zo da bukatarsa, inda ya zo ba lokacin da yake fitowa ba zai fito ba, sai wanda ya fi shi girma ne, wanda ya fi shi girma dole ya fito. Haka ake yi. Amma inda ya fi su sai sun jira, in baka so ka yi tafiya ka. Haka duk wannan tsari na mutum ya sa kansa tsari, Allah bai sanya masa ba. To amma lahira ba, mai ka shirya wa lahira a kullum a 24 hours, minutes ɗin da suke tafiya, seconds ɗin da suke tafiya, numfashinka da kake tafiya da shi, mai ka shirya wa lahira? A ce ya zo ranar ta fito ta faɗi, baka yi wani abu ba, baka tura abubuwa ba. Dare ya zo ya shuɗe, baka tura wani abu lahira ba. To mutum wannan ya yi hasara. Wal asr innal insana lafi khusr, shine wannan ya taɓe cikin hasara, wanda bai san me zai gobe ba, bai san amfanin rayuwarsa ba. To don mutumin da ya bacci a bisa hizbinsa, wannan hizbin ya haɗa komai da komai, imma hizbi na sallah ko hizbi na zikiri, ya haɗa karatun alkur'ani, ya haɗa salatin annabi, ya haɗa tasbihi, tahmidi, kullum yana, ya haɗa zikirin da ake safa da yamma, al-ma'thurat, to duk ya shiga ciki. To nan ya ce hizbihi min al-layl, na dare, sai khassasa maganar a cikin dare. Ba ya faɗa sallam ne ya faɗi wannan min al-layl, na dare, aw an shay'in minhu, ko wani abu daga cikin daren, ba daren gabaki ɗaya ba. Wanda ya halatta mutum ya ɗauki darensa gabaki da cin ibada, ko ya halatta yanki wani rabi daga ciki, in ma farko, in ma tsakiya, in ma ƙarshe. Fa qara'ahu ma baina salatul fajr wa salatul dhuhr, to sai ya karanta shi, ko ya karanta shi baina salatul fajr, bayan ya yi sallah asuba, wa salatul dhuhr, da kuma zuwa sallah azhar. Wato rana ta fito, a'a, yana sallah asuba sai kawo wannan wurin. Yana da lokaci tun daga bayan sallah asuba, yana lokaci ya wuridinsa, ana nan ana nan har rana ta fito, ya wuridinsa, ya tayi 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 har lokacin wala, ya tayi tayi har sai lokacin azhar yayi. Idan mutum ya haka, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, za a rubuta masa ladansa kai ka ce ya karanta wannan karatun da yake karantawa cikin daransa.
Wuridin na yau shine na dare ne. To a da muhimmanci mutum ya samu wuridi na dare, in ma salloli, in ma karatun Alkur'ani. Lalle kan ka kwanta ɗauki wani abu karanta, aƙalli shi aya ɗaya. Kuma wannan kasalalle ne, mai kasala ne, aya ɗaya marowaci ne kawai aya ɗaya. Wanda in ka ban mutane karanta aya ɗaya, ya ce mudahammatan, ba aya ɗaya ko ya ce ba, to gashi na karanta in short kenan. To Allah kalli a ce page, one page ka karanta Alkur'ani ka rufe. Ba dole ba ne, ba ibada bace za a ce dole sai ka yi, kai ka sa kanka. To mutum ya ajiye wa kansa duka harafi ɗaya lada 10. To dan mutum ya kasance na irin wannan ibada, sai kasance ya tuna bai ba, aka yi sallah asuba yana da lokacin yi, bayan sallah asuba ranar ta fito yana da lokacin yi, lokacin walaha yana lokacin, har lokacin azhar. To muddin yayi wannan, insha Allah za a bashi lada kamar ka ce yayi aikin nan cikin dare. Wannan hadisi malaka rawahu jama'atu, jama'a suka rawaito, illa al-Bukhari, banda Bukhari. Muslim ya rawaito shi da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Mana cewa wa thabata anhu, ya tabbata an gare shi sallam, annahu kana idza mana'ahu min qiyam al-layli nawmun sallam, ya kan Allahu akbar sallam, shi bacci yana hana shi, yana hana shi qiyamul layli watara. To wannan akwai hikima guda biyu. A sallam bacci yana hana shi qiyamul layli, to kai wane ne da bacci ba zai hana ka ba? Ɗaya abun kuma, kada mutum ya shantake ya ce annabi ma bacci ɗauke shi, amma sai mai ta bacci. To kada ka ce haka. Kada mutum ya shantake da laifin bacci, ai bacci ne ɗauke ni, ai bacci ne ɗauke ni. To mutum ya faɗa inda ba a so. Annahu kana idza mana'ahu min qiyam al-layli nawmun aw waja'un, aw waja'un ko rashin lafiya ko zogi ko zazzaɓi ko wani abin da ke damunsa ya hana shi qiyamul layl, salla min an-nahari 12 raka'a sallallahu alaihi wasallam, sai raka'a 12 lokacin yini. Wato kamar qiyamul layl ce bai yi ta ba, sai dawo da ita. Wannan kamata a sanya mana a cikin qiyamul layl wanda za mu zo mu karanta nan gaba, amma malam sai kawo shi a nan. Wa qad dhakarna anhu qada as-sunan fi ghairi hadith. Yace mun faɗa sallam yana maimaita wato sunan ɗin da ya manta bai ba, ko uzuri ko baki suka hana shi, ko zarfuffuka, ko ya manta sallam, to yana maimaita su. Ya sallam shi idan ya manta bai ba ko ya bacci yana rama. To mu ba dole ba ne gare mu. Mu abin da ke dole gare mu, abin da yake na farilla, mutum ya yi bacci ko ya manta. Duk da cewa malaman fiqh sun ce har ta farillar mutum da gangan ma ya ki, in imani ya zo masa dan imani ya dawo, to lalle yayi, kuma ba dole ba ne a karɓa, amma dai dan ya sauke nauyi. Wannan hadisi shi ma mun karanta shi a lokacin da ya gabata. Qawlu faɗin sa an hizbihi, me yake nufi da an hizbihi? Wato man nama an hizbi, mutumin da yayi bacci game da hizbin sa, wuridin sa kenan. Malam ce al hizbu, wato abin da ake nufi da al hizb, bi kasr al ha, da kisra a ƙarƙashin ha karama, al muhmala wacce ba ta da dugo, wa sukunu zai, zaira akwai sukuni akan ta, hizb. Ba'daha ba muwahhada, bayan ta akwai ba mai ɗigo ɗaya, shine muwahhada. Me ake nufi da shi? Yace alwird, wato wuridi. Wannan ya zo a cikin Qamusul Muhit shafi na 94, ya zo a cikin An-Nihaya mujallal shafi na 376. Alhizbu ma yaj'aluhu ar-rajulu ala nafsihi min qira'atin aw salatin kalwird, shine abin da mutum yake sanya kansa na daga qira'a kanta Alqur'ani ko wata sallah kamar wiridi. Yace wal muradu huna, abin da ake nufi da shi alwirdu min alquran, wato wuridin Alqur'ani. Kaga ashe mutum ba mutum ba ne, musulmi ne ba musulmi ba, muddin bai sanya wa kansa wuridin Alqur'ani kullum. Wannan shine san cewa duniya ba wajen zama bace, yana tayin da lahira kullum. Shine ya sanya kansa wuridin Qur'ani kullum, zai kanta Alqur'ani nasa nasa. To wanda ce shi ji zai ji daban yi daban, ji daban yi daban. In ka ji ka ji akwai ladan ji, in kuma kai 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 ka faɗa daban. Zai ce ya halatta dubin ka ji, ka ji kana jin Alkur'ani, amma kai naka ɗin, saboda abin da za ka faɗa daban, abin da ka ji kuma daban. Shi wannan ka ji ladan ji ne, shi wannan ka faɗa kuma ka ji, ka da harafi ko na harafi lada nawa 10 kuma ka faɗi su. Sannan mutum wani sa'in ya fi khushu'i idan yana karantawa, ya fi koya. Sannan ga falalar gani, idan ka ya kalli Alkur'ani ya ji maganar Allah. Dalalatul hadith, wannan hadisi me yake magana akai? Imam Shaukani ce wal hadith, wannan hadisi yadullu ala mashru'ati ittikhadhi wirdin fil layl.
Wannan hadisi yana magana akan cewa lallai sunna ce mustahabba, shari'a ta tabbatar mutum ya ɗauki wani wuri da kullun da dare ya dinga yi. Saboda wallahi wasu wuridinsa da dare na duniya ne. Akwai wanda kullun 9 zai kalli NTA, after 9 zai kalli kaza, wani kullun in rediyo ne zai kalli kowane gauta ko menene ɗayan kada sai talla nake musu, kullum ba sa wuce su. Can 10 ne ko 11 zai tafi rediyo Kano, akwai wani abin da ake rediyo Kano, ina jin da ne ma nake jin zuwa na ji. To irin wannan mutum ya sa wuridi ne na duniya, wallahi mutum ya sa kansa wuridin lahira, wuridi na lahira da dare alkhairi ne babba, za ga haske a rayuwarka gobe da safe. Allah ka samu dace. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan hadisi yana nuna cewa ala mashru'ati qada'ihi idza fata li nawmin, cewa lallai ya halatta mutum ya biya wannan wuridi da yake na karatun Alqur'ani idza fata li nawmi, idan ya wuce shi saboda bacci, aw udhrin, ko na udhri min al'adhar, ta uzurruka. Wa anna man fa'alahu, sannan wanda ya aikata shi ma baina salatul fajr ila salatul dhuhri kana kaman fa'alahu fil layl. Mutumin da ya ramo wannan karatu da yake yi, ya maimaita shi, yayi abin da bai ba da dare tun bayan sallar asuba zuwa sallar azhar, kai ka ce ya shi cikin dare. Allah ka ba mu wannan lada. Ma ce qawlu, faɗin sa, wa thabata anhu sallam, zuwa ƙarshen maganar sa, huwa thabitun, ya tabbata daga hadisi na Aisha, Allah ya kaida ga ta inda Muslim, a wajen Imam Muslim, hadisi mai lamba 746 da kuma hadisi mai lamba 140 a wajen Sahih Muslim kenan. Sannan zo a cikin Sunan Tirmidhi, wa sahahu Tirmidhi, ya inganta shi, hadisi mai lamba 445, da Imamu Nasa'i a cikin Sunan Kubra, wajen uku, shafi na 259, hadisi mai lamba 789, hadisi ne ingantacce insha Allah. Sallam ya kasance idan bacci ya ɗauke shi game da ƙiyamar laili ko wani abu rashin lafiya ta kama shi, to yana rama sallan nan guda 12 da yini. Lokacin da aka samu sabanin malamai akan sallar walha, wani suka ce sallar walha zuwa raka'a 10 sallam yana sallah 12 da yini, wani suka ce a'a, wannan sallar ce ta kiyamul laili da yake da dare bai ba, sai rama ta. Ina jin idan ba a manta mun yi sabanin malamai akai. Abu na uku game da dalalatul hadith, abin da hadisi ke nuna mana, wa fihi istihbabu qada'i tahajjud, wato mustahabi mutum ya rama sallar tahajjudi, qiyamul layli kenan, idza fatahu min al-layl, idan mutum bai ba da dare da yini babu laifi, wani alkhairi ne. To amma mutum kada ya bacci da gangan. Me nake nufi bacci da gangan? Akwai bacci da gangan? Na akwai bacci da gangan. Mutum ya gajiyar da kansa kalle-kalle, hira, tattaunawa a majalisi, a ta hira, ko ci abinci, ya cika cikinsa, abincin da yana ci bacci zai haka shi da gangan yi, sannan kuma bai kwanta ba sai ƙarfe da ƙarfe 2, ya san da ya tashi lokacin da ake so. To mutum ya yi bacci da gangan kenan. To kada ka taimaka wa kanka wajen wahal da kanka da gangan, ka hana sallar da kake yi, wuridinka. Hakika wannan mutum ya yi hasara. Walam yustahib ashabu ash-Shafi'i, wato mutanen Shafi'iyya ba sa ganin mustahabi ne qada'ahu, wato mutum ya maimaita tahajjudi. Inma mustahabu qada' as-sunan ar-rawatib. Su Shafi'iyya suna ganin abin da zaka rama ba tahajjudi ba, ba qiyamul layli ba, abin da zaka rama sunan ar-rawatib, sai take da alaka, take dan faruwa da sallah ta farilla, kaman huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, huɗu kafin la'asar, bi kafin magariba, bi bayan magariba, bi kafin isha, bi bayan isha, bi kafin sallah asuba. To suna ganin wannan ne kamata mutum ya rama. Walam ya'uddu at-tahajjud min ar-rawatib, suna ganin at-tahajjudi ba rawatib ba ne, ba salloli ba ne suke da alaka da salloli masu zaman kansu, haka ba su da muhimmanci da za a ce sun kai hukunci na wato sallah ta ratiba. Wannan ina kana son karin bayani ka duba al-Majmu' lin-Nawawi, Sharh al-Muhadhab, mujallal na 3, shafi na 532 zuwa 33, ya kawo wannan magana. Qawlu, faɗin sa, wa qad dhakarna anhu qada' as-sunan fi ghairi hadith. Malaki cewa mun faɗi Annabi sallam ya kasance yana wato yana rama sallah take sunan ne wanda bai ba, imma sunna ce ta azhar ko la'asar yana maimaita sallah, wanda mun riga mun karanta wannan bayani. Ma ce qad taqaddama ba'dhu min dhalika fi bab al-qada'i wa ba'd fi abwab at-tatawwu. Yace mun karanta wannan a cikin wani babi da muke magana akan babul qada, babul ramakon sallah, da kuma babin da yake magana akan tatawwu, wanda mun karanta shi. Wannan shi da ƙarshen wannan babi da yake magana akan wannan matsala. Shara minti ɗaya. Tayyib. To a taƙaice game da tahajjudi, mutum idan ya sami iko zai iya ramawa Idan yana yi ko da yaushe. To idan mutum baya yi ko da yaushe fa, idan mutum baya yi ko da yaushe ba sai ya rama ba. Alal misali, al'ada ta yau in na yi a sau ɗaya nake a sati, to sai na ce tunda a sau ɗaya nake a sati kuma rangarin Allah ya waye, sai ce sai na rama kiyamul laili da ban yi ba. Dama ba kullum nake ba. To amma mutumin da ya mai da shi wuridi yau da gobe yana yi, shine nan mutumin da in ya manta saboda bacci ko rashin lafiya ko wani al'amari ya ja hankalinsa ko rashin lafiya ko ya suma aka masa allurar bacci bai sani bai wuce, ya farfado bayan sallar asuba sai rama har zuwa azhar. To wannan insha Allah za a bashi ladan kamar ya sallaci kiyamul layl cikin dare ne insha Allah, zai ce ya sallaci ta lokacin yini. To mutumin da kuma sau ɗaya ma yake a wata ko sau ɗaya yake a shekara, in azumi ya zo zai tajudi, in azumi ya tafi shi da kiyamul laili sai sun sake haɗuwa, ko a hanya suka haɗu ba su gaisa ba tunda kiyamul laili ce. To haka wannan ya faɗa inda ba za a ce shi zai rama da yini ba. To matsala ta gaba shine idan ina yi kullum ina kiyamul laili a sati, ko da ce wannan sati zan kiyamul laili gaba ki sati mai zuwa zan huta, sati na gaba zan kiyamul laili gaba ki, wannan yayi. To a wani satin da nake kiyamul laili, idan bacci ya ɗauke ni ko rashin lafiya ko wani abu yasa ban yi ba, na tuno bayan sallar asuba zan rama har zuwa sallar asar. Wannan yayi abin da ake so. A sati na gaba ko da nake hutawa nan ko mutum ba zai rama ba saboda daman bai yi ba. Wato ramuka da asali daga abin da aka bashi ba yi ba, shi sa za a rama. Sati mai zuwa insha Allah za mu ɗauki babi sabo, babu salatu tarawih, kansa za mu ɗora sati mai zuwa insha Allah. Dan tsana inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai muna agogon daidai ke kuwa? Na.
Nake cewa mutumin da yake kamar akan wani ibada da yake kamar wutiri haka.
Mene?
Kan mutumin da yake yin wutiri haka, to sai ya ga dama bai yi ba kawai. Ya saba yana yi kuma gashi an ce idan mutum yana yawan ibada haka, in ya tuno bai yi ba ko ya manta sai ya rama, to sai ya rama. To shi kuma da ya tuna sai
Sake mu ji, an ji hankali na? Na.
Mutumin da yake yawan ibada haka kamar wutiri haka, to sai ya ga dama ya ce yau ba zai yi ba kuma ya saba yana yi. Ai na ce yana da zunubi ne?
Ba shi da zunubi. Duk abin da mutum yake wanda yake ba wajibi ba, ba farilla ba, ya ce yau zai huta sallam shi ma haka yake. Lokacin sahabbai suka je gidan ma'aikin sallam suka tambayi iyalansa ya yake sallah, sai ya kasance yana kiyamul laili, sai mu ɗauka ma ba zai bacci ba, yana azumi sai mu ɗauka ba zai sha ruwa ba. Da ya ce to shi tun da haka ne ma annabi sallam Allah gafarta masa abin da yi da abin da ba zai ba, duk Allah gafarta masa yake haka, to shi daga yau ba zai sake bacci ba, kiyamul laili dinga. Dan ya ce kullun ya dinga azumi kenan har ya mutu. Ya ce shi ba shi ba auren sallam ya ji labari ya tashi ya min bare shi ma ba al aqwamin, ya labarin wane da wane da ke cewa kaza da kaza, ce shi ya kasance yana bacci sannan kuma yana sallah sannan ya bacci. Bi ma'ana sai a samu ranaku ta sallah sannan sallah, wasu ranaku mai ta baccin sa. To lalle idan mutum ya ce zai abin da ke sunna mustahabi, ko da sunna mu'akkada ce kamar wutiri, ya ce an sallam an ce baya barin wutiri, amma an samu lokutan da ya bari, kamar lokacin da aka je kwanan Muzdalifa ba a ce ya yi wutiri ba sai an sallam. To irin wannan akwai mutum zai iya bari. Kuma sannan hukunci na biyu a ce qiyamul layli an sallam hiya akada, wato ta fi ƙarfi ga manzon sallam. Wani suka ce ma wajibi ne gare sallam. Wa min al-layli fatahajjat bihi, wa ake gayawa? Annabi sallam ake gayawa fatahajjat bihi, am fil amri ne, amma mun ta ba wajiba bace. In mutum ma ya ce kwata kwata zai baccin sa bai taba qiyamul layli ba, ko ta shiga aljanna. Ina sabon da ce ya rasulullah, ya ce kana ganin idan na shida ba mota daga sallah, annabi sallam shine ma'aikin Allah, na tsaye da sallah, na ba da zakka, na azumin Ramadan, na aikin haji, ban ƙara komai akan wannan ba, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Ce na'am, zaka shiga aljanna. Ba ruwansa da nafilfili huɗu kafin azhar ko huɗu bayan azhar ko huɗu kafin asar, duk baya yi. Ba shi bai da wutri, ba kiyamul laili, ba rakatul fajr, kawai wayannan ya kula da su. Ce adkhulul jannata, nace na'am, adkhulul jannata. To amma wanda zai kula da biyar ɗin nan ya ba su haƙƙi ya shiga aljanna sai babban jarumi. Ina fata na dan wani. Barakallahu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Abu Muhammad.
Yawwa malam, tambayar tawa ba a cikin karatun yau take ba.
To.
Game da jariri da aka haifa.
Na.
Akwai malamin da na ji yana hadisin da yake magana da in an haifi jariri za a yi masa kiran sallah a kunnen dama da iƙama ba su inganta ba. To menene gaskiyar haka, kuma me ya kamata a yi yaron da aka haifa, me ya kamata a yi mishi?
Na farko yaron da aka haife shi a gurguje, farko ana so farkon abin da zai ji inda da hali ya ji kiran sallah. In a asibiti ne muryawa zai ji, muryawa na nurses ɗin, doktocin da suke kansa. To Akwai asibitin da na sani na musulunci ne a Pakistan, wani kuma a India, na Saudiya ne ban san bayanin abu ba. Sai kuma sai ga wata Filipina ce akan mutum. To ga ta ba musulma bace ma. Ana haihuwarsa za a ba yarsa, za a ba mahaifiyarsa ko baban yana nan, wasu ayan baban da shi ake shiga rigar haihuwar ma, shi ma ya shiga rigar. Ana haihuwarsa masa kiran sallah dama da hagu, shine mafi inganci. Hadisin da yake za a kira sallah a dama, hagu kuma a ta da iqama, Imam Al-Albani ya za a fashi, akwai illoli a cikinsa. To sai kira sallah a dama, kira sallah a hagu. Idan ya kasance mijin ba dama ya shigo ko baya na ya tafiya, ita mahaifiyar, shi yasa ake so mutum ya samu islamiyya ya aura ta yi kiran sallah. In ya aure ta yi kiran sallah ba, sai dai "Your name is John", kaga ta bashi John shikenan, aiki ya lalace wallahi. To sai ta kuma sannan ana so a tona masa dabino, inda da hali tamrul Madina, ba hadisi ba ne, amma dabinan Madina ya fi alkhairi, ya fi albarka, musamman al'ajwa. Sallam ya magana akan ajwa, mun karanta shi a nan. Inda a ce za a karanta masa, za a tauna masa dabinan har da yawon mahaifin ko mahaifiyar, to insha Allah ya zo ya ji kiran sallah kuma ga dabino ya fara shiga cikinsa, zai masa maganin ciwon ciki da za ga yaro yana yi, ya ta kuka, ya ta kuka, cikinsa yana ciwo. To nan da nan dabinon sai shiga, sai ya koro wannan bakin kashin da yake cikinsa, nan da nan ya fita fresh, kuma ga sha ruwan nono ya koma normal insha Allah. To sannan kuma za a yi masa kaciya, za a yi masa kaciya a ranar ko a masa kaciya a ranar 7, babu laifi, ko a bar shi sai ya dan tasa haka. Hassan da Husaini dai a ranar 7 aka yi musu. Wani sun ce sunna ce, wani sun ce ba sunna ba ce. Babu laifi mutum ya tasa, saboda akwai cikin sahabbai wanda sai suka tasa suka shekara 7 ma aka musu kaciya. To sannan ran suna a yi masa aski, a auna yawan gashin, a yi sadaka. To yanzu naira ta faɗi, naira kanta ba ta da kima, gashin ma ba zai kima ba. To sai da mutum ya kwatanta me zai bayar mai kima ya bayar. Ma ya bawa shi mutumin da ya masa askin ma askin ko ya sadaka, akwai mutane da yawa suna nan suna jira a waje. Sannan a yanka masa aqiqa, abin nama, a yanka masa nama, a yanka masa rago biyu inda hali, ko a yanka masa ɗaya, in ma babu ya zo a yanka akuya, kada ya zama ba a yanka masa kuma ba, ba sharadi ba ne dole sai rago, sai dai sunna ce. To yanzu abubuwa sun yi tsada, ragon ma nawa ne rago yanzu? Za ka je da asibiti ne, ko za ka je da kayan haihuwa, ko za ka je da suna, ko za ka je da masha Allah, Allah ka sauƙi. To shin ana bin bashin ragon haihuwa? Wasu malamai suka ce lallai ana bin bashi, in miji bai, mahaifi bai samu dama ya masa ba, lokacin da samu yanka masa, ya yanka masa. Zai cewa ba dole ba ne, amma lallai in ya samu dama ya yanka masa, saboda alkhairi ne gare shi, da kuma an masa sanda zuwa, kuma sunna ce, sunna ce ta abina Ibrahim yawa wa Ismail alaihi salam. Wani suka ce ba Ismail aka fara ba, Ismail nasa lokacin aikin haji ne. To amma sun kafa hujja da wannan cewa shi ma za a yanka masa. Na'am, wallahu alam. Ina fata na.
Afuwan, sai zancen suna kuma, yaushe ya kamata a raɗa mishi suna, ran da aka haife shi ko?
Ahsant, wannan na manta suna, idan na ce a sa masa sunan, nace in ba sai sa masa John, ana haihuwarsa a sa masa suna. Idan aka rasa sunan da za a sa masa, saboda suna yana tasiri ga mutum, a sa mutum suna mai alkhairi, kada a sa mutum sunan da sai an yi haka haka wajen fassara shi, ko fassararsa tsakanin fari da baki brown ne, haka akwai matsala. To a samu suna mai kyau, ba na al'ada ba, ba na ko kama da zamani ba, wanda ke zai albarka yara, albarka ake so, ko ya ci mai suna. To akwai suna masu albarka kala kala, akwai Abdullahi, Abadila, akwai Muhammada, da ce hadisin akwai magana a kansa, Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud, da wannan sunayen. Sai kuma da sunayen sahabbai, sunayen matayen ma'aikatan sallam da 'ya'yansa, sunayen bayan Allah da suka ba da gwagwarmaya a cikin addinin musulunci. To shi ma in bai yiwu ba a isa masa ran 7 kenan, amma suna dai ran da aka haife shi, a ce sammaitu kaza, ismuka kaza, sunan ka wani, ya ji ko da bai gane ba, amma ya ji, ya fara jin sunansa kafin wani yake. Sannan sharadi ne dole sai ka yi shawara da mata. Zamani ne ke kawo duk wani hakkin namiji ne, miji aka ba. Miji idan ya sarar da wannan, ba wai dan ne namiji ba ne, amma duk miji in ya sarar da hakkinsa, wato mata ta empowering ɗinsa, ya ruguza gidansa. Akwai abin da aka ce miji shine zai yi, ba da sadaki, ciyarwa, Fatantarwa ba da gida. Amma duk lokacin da ya samu matar da ta ce wani na ɗauke maka ciyarwa, to me amfanin ka? Wani ba sai ka kai ni gida ba, ina da gida, sai dai ka zo gidana. To kai ne mijin ko matar? Shi kansa in ya zo a cikin tsoro zai ji cikin kunya, ya tsatsomale na shigo, saboda ba gidansa ba ne. To haka duk ya zama ba miji ba. To irin wannan hakkin miji ne mahaifi shi zai sanya wa ɗa suna, saboda sunan zai bi shi ne, ba ita zai bi ba. Ba za a ce wani ɗan Indo ba, akwai wani mawaƙi ɗan Indo, ba za a faɗa ba, sai dai wani ɗan Muhammad ko ɗan Abubakar ko haka. To irin wannan sai dai idan yana so ja hankalinta ne, ya mata kishiya ba ta haƙura ba, to kuma ka yi ta haihu. To wannan wasu suka ce babul mujamala, danna ƙirji, ce to gashi wani suna ke so a sa masa, saboda tana tsoron kada ka sa sunan sarkin matar, sunan babar amaryar, sai ta sa sunan babanta. To aje sunan Alhaji ne ba kuma. To wannan hikimar babu laifi, wallahu a'lam. Na.
Amma na kan gabar wannan tambayar da malai wajen sa suna.
Na. Na.
Wannan abin da ya faru cikin wannan ɗan satin, wanda ya kira ni, sun yi alkawari shi da matar.
Na.
Idan namiji ne ita za ta sa suna, ya ba ta ta sa, in mace ce shi zai sa. To sai aka samu namiji. Ana turawa gidansu, uban sai ya ce a sa sunansa.
Dama.
To ita kuma matar ba ta da lafiya, dan sai ya saka mata, kuma tana da wata larura haka ta damuwa. To shine sai shiga damuwa. Ya zai wajen sa suna? Can kai bijirewa mahaifinsa ya ce a sa sunan shi. Nan kuma gashi ya mata alƙawari. To shi ne ke tambaya, ana iya sa suna biyu?
Malam yana magana ga mutumin da ya yi alkawari da matarsa, ita ce ya bata wuƙa da nama wajen zaɓar suna. Sai kasance kuma bata lafiya lokacin da ya dace ta faɗi sunan, bata lafiya ko bata cin hayyacinta. Ana haihuwar sai mahaifin sa ya ce a sa sunansa, to wanne zai bi? To ma na mahaifinsa. Ita akwai abin da za a yi mata da yawa za ta kwantar da hankalinta a kai, musamman idan mijin bai mata laifi ba. Dama wanda zai kwana a cikin wanda ya mata laifi, ya bata mata rai, ya mata kishiya, ko ya kai ɗayar ya gina mata gida hawa biyu, ita gida hawa ɗaya, tana aiki ita bata aiki, ya mata laifi da yawa, yake so ya warware kuma mahaifi ya shigo ciki. Amma ko za a iya samu a samu mahaifin.
Sunan mahaifinta ne ya rasu.
Allahu akbar. Ni na gani ya kamata ya samu mahaifin nasa, ya masa bayanin abin da aka yi, kuma ga mahaifinta ya rasu, kuma ga shi an mata kishi, Allah ga misali, ko an mata laifi. In mahaifin ce to ai tunda haka ne ai, in ya ce a'a ya dage, sai a bar ai mahaifi. Amma in mahaifin ya ba da dama, in akwai mahaifi mai dan wayewa, ya waye insha Allah sai ce ta sa suna. Amma duk iyaye suna jin haushi a ce ɗansu mata ce take juya su. Duk mutumin da ya je ga mahaifinsa mata ta ce ita ta sa suna, ce mai amfanin ka? Zai ji ba daɗi. To ala kulli hal zamananci ne suka wannan. Idan darajar miji za ta kau, za ta a rasa ganin waye miji, to gaskiya kada ka ba da dama, kada ka buɗe ƙofa. Gwara ka riƙe martaba ka tana nan, Allah ne baka. Amma in muddin tana da fahimta ta gane a wancan sa suna ko zaki sa suna, a ba ai Allah ya baku ko za ku sa, sam sam ban taɓa yau kana nan yaushe zan sa? A ce baka nan ne ko ba dama ka faɗa. Ko ka ci wata lalura ko ka suma, Allah kiyaye, ya cin koma, sai na shiga cikin al'amari, amma kana nan ba zan iya ba. Haka wannan mai hankali kenan. Haka wannan tunda ka bata dama ta damu ka da ita, sai ka mata kyauta, sai ka yanka mata sa. Allah kiyaye. Na.
Maganar da ya yi yanzu.
Na.
Akwai kamar haka ne ya faru a kaina. Ni akwai ɗana da aka haifa, sunan wanda na saka daban, magana ta Allah, to amma sunan baban matata ne. Ni ba da niyyar shi na saka ba. To amma da ina sawa da ni ban yi shawara da kowa ba. Ina sawa da na gaya musu, su suke tunanin sunan baban ta ne. Har ake ta har yau ɗin nan in an zo ana zancen ga wanda magana, ni kuma ga inda na sa suna.
Wace sunan suke faɗa? Gaskiya.
To amma haka muka tafi.
To sa suna namiji ne, na mahaifi ne, shine hakkin sa suna ke hannunsa. Sannan ba a sa suna guda biyu. Ba a sa suna guda biyu, sunan mutum na yanka guda ɗaya ne. Duk da cewa ana yi a sa a fake da wani abu, duk mutane suka kawo wannan sunan manya ne sai a fake a sa masa wani suna, amma sunan yanka da aka yanka masa. To shin da wanne za a amfani?
Da wanda mai gida ya sa da baki ya faɗa ko wanda ya niyya. Wanda ka yi niyya ka furta ka yanka masa rago da shi, shine sunansa. Kuma yana da kyau idan an zo lokacin shiga makaranta a bayyana musu su gane wanda zai
Sunan nasu iri ɗaya ne.
A wannan ba matsala, wannan ba matsala. Eh, kamar a ce babanta Muhammad, shi ma babana Muhammad, wannan ba matsala. Yake nan an Allah ya haɗa wajen, ba laifi a nan. Alaikum salam.
Amma nan game da batun kaciya ne, akwai garin da na gani su sai mutum ya girma, sai ya girma zaɓin kansa ne zai je.
Kamar shekara nawa?
Sai ya girma gaskiya. Dan na gan su sai sun girma. Zaɓin ra'ayinsu ne ka je ka yi ko kuma ka zauna a gida. To shi ne nake son na san yaya.
Musulmi ne su ko arna?
Akwai musulmai, mix ne dai gaskiya.
Mix na.
Kowa dai ra'ayinsa yake bi, in kana so za ka je ka yi, in ba ka so za ka zauna. Kuma amma dai gaskiya sai sun girma, sai mutum ya balaga, ya yi girman da ya girma, sannan suke zuwa su yi. Amma ba a nan ƙasar ba ne ba gaskiya.
Na gane. Hukuncin kaciya akwai sabanin malamai akan wajabcinsa. Amma jumhur sun taba akan cewa lallai suna ce mu'akkada. Shin mutumin da bai yi ba ya samu zanubi ko bai samu ba? Masalam akwai da so ce sunnata abikum Ibrahim, suna ce ta babanku Annabi Ibrahim. To amma za ga alaman musulmi yana da kaciya. Daga idan ake gane gawa ma, idan an yaƙi tsakanin musulmi da arna, sai lalura ce, bai halitta mutum a gawa ga al'aurarsa bacin ya mutu, amma ana gane gawo musulmi da cewa yana da kaciya, shi kuma arna ba da mai lokwasa. To idan mutum ya musulunta bai da kaciya, shin ya halatta? A nan ne ma aka sami isho din. Shin ya halatta a ce masa je kaciya? Ma wasu wani suka ce ya halatta ya je a masa kaciya, tunda akwai kaciyar zamani wanda ba wanda ya san an yi, akwai mai sa wando kuma babu zafi sosai. To alama cewa shi musulmi ne. Sannan wato ashirin min al-khisla ko ashirin khisalin, wato siffofi guda 10 da cikin min al-fitra, da ciki akwai kaciya, dan ake bambance musulmi. To ni na gani inda akwai musulmi a ciki, idan da hali yayi, musamman yanzu ma da ake fama da matsalar ciwon sanyi, mutum ha kawai bai san ha bai san sai ciwon sanyi ya kama shi, kawai ya je ban ɗakin jama'a ya yi bauli ya tsuguna shi, sai ɗauko cuta. Kuma sannan idan yana da wannan lobar, bacteria ɗin tana zama a ciki, to kyan wannan a yanki. To hanya ta hygienic a duniyance, hanya ku samun lada ta hanyar lahira, to shi ya dace mutum ya insha Allah. Ya kaci kawai a gaya masa cewa ba dole ba ne, amma daraja ce ta musulmi kuma siffa ce ta musulmi kuma Allah yana so. To dan yi wannan insha Allah ya abin da ake so, amma ba wajibi ba ne insha Allah.
Sannan game da wuridi da ke zance.
Me?
Game da wuridi.
Na'am.
Wanda mutum ya kamata ya samu wuridin da zai rinka yi da daddare.
Na'am.
Akwai hadisin da na ji wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya Sayyidina Ali su ringa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kafin su kwanta. To ko kamar wannan iya shi ka ɗauka ka mayar da shi abin da za ka ringa yi.
Sosai, sosai, sosai.
Ya wadatar.
Wannan amma shi kuma specific ne, ai specifying ɗin gurinsa na bacci. Shi na bacci daban, na kuma ba komai daban. Ka wannan alwala ma akwai addu'anta.
Dama game da na daren nake zance.
A wannan an yi wayo kenan. Na daren, na baccin aban masa kayansa, ka samu wanda ba. Kaga nan ana magana wuri dai Qur'ani ake nufi. To in ka samu kuma wani wuridin istighfari, zaka istighfari 10, salatin annabi 10, la ilaha illallah 10, yayi. Sannan bacci na wajensa. Ai ƙarin abin ake so na alkhairi, ƙarin lada ne, ƙarin daraja ce. Kamar da mutum in ka bashi 10 yana son 20, yana son 30, to a lada ya fi wannan. Kuma mutum zai iya insha Allah. Allah samu dace. Barakallahu fiik. Qul qawli hadha.